Kai. Muna so ka faɗa mana sunayen abubuwa guda 10 ta Larabci wanda ka sani, sai ka faɗi ma'anarsu ta Hausa.
To. Kamil.
Kamil.
Raƙumi.
Me Kamil?
Raƙumi.
Me sunanka?
Ka sunana Aulakson, wasu suna ce min Gnabry, wasu suna ce min Aula Zigi.
Da farko muna so ka faɗa mana sunayen abubuwan da ka sani guda 10 daga Larabci.
Ok. Na san Attambul, sunan goro.
Muna so ka faɗa mana sunayen abubuwan da ka sani guda 10 daga Larabci.
Daga Larabci, su'al.
Su'al me?
Ma rabbuka.
Kulu kulu.
Yunus Maga sunana, yau muna filin wasu ƙwaƙwalwa ne. Kulun kulufit abu dunkule, kalau na kale ƙalubale. Ka cinci ka cinci mai abin da ke yaɗo kuma dunkule.
Kulun kulukut ƙalubale. Kulun kulu fito. Kalan kalan. Abin da na faɗa a dunkule.
Kulun kulufit abu dunkule, kalau na kale ƙalubale. Ka cinci ka cinci mai abin da ke yaɗo kuma dunkule.
Kulu fit a dunkule. Na kale kale ƙalubale.
Na bakwai.
Ya mace kyakkyawa fresh, son kowa kin wanda ya rasa, ta ce mar haye ya ƙi ya haye, ya duba girman Allah ya ƙi ya haye. To wannan mutumin shi ma na a cikin inuwar al'arshi.
Na'am, na bakwai.
Eh, sanan na bakwai dai, haza wa salam, a huta lafiya.
Akwai sahabbai 10 da aka musu bishara da gidan aljanna tun a nan duniya, su muke so ka lissafa.
Akwai Imam Malik.
Imam Malik. Muna so ka faɗa mana sunayen sahabbai guda 10 da manzo Allah ya musu bishara da gidan aljanna.
Kai.
Akwai sahabbai guda 10 da yau bishara da gidan aljanna tun a nan gidan duniya, su muke so ka lissafa mana sunayensu.
Yanzu dai akalla dai waɗanda suka yi Badar.
To masha Allah.
Kuma an musu alƙawarin.
Masha Allah, mun gode.
Bari lissafo masu.
Wanda suka yi Badar. To ai guda 10 muka tambaya wanda aka musu bishara da aljanna.
Su ma wanda suka yi Badar ya musu bishara da aljanna.
Tsauri gida fa su kutun malam.
Saboda ɗan Najeriya ya tashi tun fil azal yana da taurin kai.
Shi ɗan Najeriya ya fi ƙarfin gwamnati kenan?
Bai fi ƙarfin gwamnati ba, amma dokoki da dama za a iya sawa kuma ya ƙetare doka.
Idan hukuma ta shiga ciki, insha Allah za a samu ragowar sake-sake da ake ba zato ba tsammani. Kaji mutum ya saki matarsa, ya saka yau gobe ya auro. In ya zamto kuɗin da ya sake ta ya bata kuɗi, to ina zai samu kuɗin da zai sake yin wani auren?
Gaskiya ne.
Amma gaskiya bana tunanin nan da shekara 100 ma wannan abin zai iya faruwa a Najeriya.
Me yasa ka faɗa haka?
Saboda gaskiya malam, komai ya taɓarɓare.
Shi ne zai sa kuma jama'a su nemi na kansu, don yau yau yan Najeriya su haka kawai, kamar yadda shugaban kasa ya taɓa faɗa, kwana zane ci ma zane, to haka muke. Don ɗan Najeriya yanzu duk inda zai samu abu na banza, to wallahi ba zai motsa jikinsa ba. Shi yasa kake ganin yau su duk suka zama barayi wallahi. Allah, don irin haka wallahi suka zama barayi. Amma inda wallahi za a zo a ce baka da abu kuma abin ya matsa ka, kamar Inyamuri ne ya taɓa zuwa wai kashi ya dame shi, aka ce, ya ce ina wajen kashi, sai aka ce baka sani ba, ya ce wallahi bai sani, ya ce to bari matsuwan ta zo za ta gaya maka. Wallahi da ya zo na kiki ki je abin da ya matsa shi, lokacin da ya je sauke bai tambaye kowa ba, ya ce ashe musu wannan dan banza.
Ka faɗa mana sunayen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 11.
Sunan matan manzon Allah guda 11. Ya ce bari na gwada. Na farko akwai Khadija yar Khuwailid, Saudatu yar Zam'atu, Hafsa yar Umar, Aisha yar Abubakar, Zainab yar Khuzaima, Zainab yar Jashim, Zuwairiya yar Haris, Ummu Salma Hindi yar Abu Umayya, Safiya yar Huyai, Ramlatu yar Abu Safwan, Ramlatu yar Abu Safwan, sai Maimunatu yar Haris. Ina fatan na irgo gaba da sun cika.
So masha Allah, godiya. Muna so ki faɗa mana sunayen 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, Fatima, Zainab, Ruqayyatu, Abdullahi, Ibrahim, Alkasim, Ummu Kulsum.
To Allah ya saka, mun gode. Muna so ka faɗa mana cika-cikan musulunci guda biyar.
A cika-cikan musulunci guda biyar. Na farko, a kai dan adam ana so ka zama so a kai imani da kaddara.
Cika-cikan musulunci.
To cika-cikan musulunci nan sun bata. Ina ga masu.
Muna so ka faɗa mana cika-cikan musulunci guda biyar.
Ok. So na farko, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Na biyu, sallah. Na uku, zakka. Na huɗu, azumi. Na biyar, ziyartar ɗakin Allah ga wadda Allah ya baba iko.
To masha Allah, godiya muke Allah. Me sunanka?
Muktar Mustapha Sani.
To masha Allah, wani makaranta kake?
Amma.
Amma. Ka yi addu'an shiga gida? To bismillah, kai mana addu'an shiga gida.
Bismillah, bismillah, karna Allah bina tukalna.
To masha Allah. Wannan shine addu'an shiga gida? Eh? Ka yi na fitowa? To kai mana na fitowa.
Bismillah, tawakkaltu ala Allah la quwwata illa billah.
Bismillah.
Tawakkaltu ala Allah la quwwata illa billah.
To masha Allah, an gaishe ka. Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me sunanka?
Salisu Muhammad Usman.
To masha Allah, ka yi addu'an shiga gida?
Na iya.
To bismillah, kai mana.
Bismillah walajina wa bismillah kharajna wa ala Allahi rabbana tawakkalna.
Masha Allah, wannan shine addu'an shiga gida? Ka yi na fitowa? To bismillah.
Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah.
Thank you. Allah saka. Wanda ya zo shiga masallaci ya kamata ya karanta wannan addu'an, saboda da yawa daga cikin al'umma idan sun zo shiga masallaci suna shiga ne a guje, babu wani nutsuwa a tare da su. Su yana da kyau duk wanda ya zo shiga masallaci ya yi wannan addu'an. Manzon Allah ya karantar da mu addu'an da za mu shiga masallaci.
Addu'ar da ake yi yayin shiga masallaci, ana karanta Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Wannan shine mutum a taƙaice zai karanta ya shiga masallaci. Kuma in ya tashi fita kuma zai karanta Allahumma inni as'aluka min fadlik.
Ga addu'an shiga masallaci dai malam ya karantar da mu. So al'umma, insha Allah sai a kiyaye, kuma in an zo shiga masallaci a dinga yin addu'a, kada a dinga shiga masallaci a guje babu tsari da sauransu haka. Addinin Musulunci addini ne da yake tafiya akan tsari. Komai manzo Allah ya karantar da mu. Duk abin da ka zo yi ya zamto ka nemi ilimi, ko baka sani baka tambayi malamai su sanar da kai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masu kallon, wannan shiri ne na musamman wanda muke ɗauka daga gidan TV Maga TV 3, wanda shiri ne zai koyar da al'umma addu'an da ake yayin shiga makabarta.
Addu'ar lafazinta shine assalamu alaikum ahalid diyar min almu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun wa yarhamullahu mustaqaddimina minna wa mustaakhirin, as'alullaha lakum, as'alullaha lana wa lakum al'afiya. To wannan shine addu'a.
Wannan shine addu'an shiga makabarta?
Eh, shine addu'ar shiga makabarta insha Allah.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
To masha Allah, da wa muke tare?
Kana tare da Alkosi.
Kosai. To masha Allah, ga ka a kasuwa. So za ka yi faɗa mana addu'an da ake yayin shiga kasuwa?
Addu'ar shiga kasuwa ko shiga shago, o duk guda ɗaya ce ma ashe ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. La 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 ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumiitu. Wa huwa hayyul la yamutu. Biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Idan ka zo hawa mashin ko mota, za ka ce subhanallazi sakkara lana haza wa ma kunna lahu mu'rinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Suna da kyau da Allah duk wanda ya zo hawa mota ko mashin ko keke ya dinga yin addu'a, kada mu dinga hawa. In kai addu'a Allah zai kare ka da dukkan wani sharrin abin hawa. Suna da kyau mu dinga kiyayewa. Mun gode, Allah saka. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirin mu mai taken Musan Addinin Mu. Shirin Musan Addinin Mu shirin ne da zai yi nutso cikin fiqhu domin zakulo muhimman ka'idodin yin ibadun addinin Musulunci. A karin farko shirin ya lashe takobin kawo muku yadda ake ɗauki, alwala da kuma sallah a aikace, wanda ni naku Yunus Maga zan jagoranci shirin tare da babban malamin mu Malam Lawan Ahmad Abubakar. Shirin zai dinga zuwa muku akan YouTube channel namu mai suna Maga TV 3. Kasance da mu a cikin wannan shirin domin ilimantuwa da kuma fa'idantuwa. Mun gode.